Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 26 cikin watan 1 shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce bari haske kasance kashi na 10, bari haske kasance kashi na 10. Inda aka ba mu karatu yana daga Luka Sura 24 aya 13 zuwa 31, Luka Sura 24 aya 13 zuwa 31. Za mu tsallake wa'yansu karatu domin karatu na da tsayi. A ranar nan kuma sai ga waɗansu biyu suna tafiya wani ƙauye mai suna Emmaus, nisansa daga Urushalima kuwa kusan mil 7 ne. Suna ta zance da juna akan dukan al'amura da suka faru. Ya zamana tun suna magana suna tunani tare, sai Yesu da kansa ya matso suka tafi tare, amma idanunsu ya rufe har ba su gane shi ba, wato Yesu Kiristi. Sai mu tsallaka zuwa 25. Sai Yesu ya ce musu, ya ku mutane marasa fahimta, masu nauyin gaskanta duk abin da annabawa suka faɗa, ashe ba wajibi ba ne Almasihu ya sha wuya waɗannan abubuwa ba, ya kuma shiga ɗaukakarsa? 30. Sa'ad da yake cin abinci tare da su, sai ya ɗauki gurasa, ya yi wa Allah godiya, ya gutsura, ya ba su. Idanunsu ya buɗu, suka kuma gane cewa Yesu ne, sai Yesu Kiristi ya ɓace musu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Markus Sura 10 aya 51. Markus Sura 10 aya 51 ya ce, Yesu ya ce masa, me kake so in yi maka? Makahon ya ce masa, Malam, in samu gani. Markus Sura 10 aya 51. Yesu ya ce masa, me kake so in yi maka? Makahon ya ce masa, Malam, ina so in samu gani. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, bari haske kasance kashi na 10. Bari haske kasance kashi na 10. Kalmomin nan bari haske ya kasance na iya nufin Ubangiji buɗe idanuna na ruhaniya da kuma idanuna zahir. Ga makaho zahir yana nufin bari in zama mai gani kuma. Ga makafi cikin ruhu yana nufin Ubangiji buɗe idanuna na ruhaniya domin in fara gani cikin ruhu. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine idan aka ji an ce bari haske ya kasance, yana iya nufin cewa wanda bai ya gani, bai da ido ba, ya samu ido yana gani. Haka kuma wanda bai ya gani cikin ruhu ba, ya samu ido na ruhaniya domin shi ma ya mori gani. Mai zabura a cikin Zabura Sura 119, Zabura Sura 119 aya 18, Zabura Sura 119 aya 18 ya ce, ka buɗe idanuna domin in ga abubuwan ban mamaki daga cikin shiriyarka. Ka buɗe idanuna domin in ga abubuwan al'ajibai daga cikin kalmarka ko shiriyarka. Wannan ba yana nufin cewa mai zabura makaho ne ba da yana tambayan Ubangiji ya buɗe masa idanu, babu. Maimakon haka, ya san cewa zai iya ganin zurfin nufin Ubangiji don rayuwarsa a cikin kalmar Allah lokacin da idanunsa na ruhaniya suka buɗu. Wato, kaunataccen Ubangiji, ido ne na ruhu yake nuna ma mutum nufin Ubangiji game da rayuwarsa. Wasu mutane suna iya yin abin da bai dace ba, ba tare da sun san hakan ba, kuma za su yi tunanin suna kan hanya madaidaiciya. Za mu ga wannan a Misali Sura 16 aya 25, littafin Misalai Sura 16 aya 25 ya ce, hanyar da kake tsammani ita ce daidai za ta kai ga hallaka. Don haka mun ga cewa yana iya faruwa cewa mutum ya ga kaman abin da yake daidai ne, ba tare da an san cewa ba daidai ba, ƙarshenta hallaka ne. Wannan ya zama ruwan dare, wato abin da yake faruwa yau da kullum.
a tsakanin masu addini da kuma masu ilimin addini. Batun Shawulu na Tarsus, wanda ya zama Bulus manzo, babban misali ne na irin wannan. Idan muka duba Littafi Mai Tsarki cikin Ayyukan Manzane Sura 9 daga aya 1 zuwa 6, Ayyukan Manzane Sura 9 daga 1 zuwa 6, za mu ga labarin wannan mutum mai suna Shawulu, wanda ya tashi yana tsanantawa mutanen Ubangiji. Shi kuma a ganinsa kaman yana wa Allah ibada ne, sai randa ya haɗu da Yesu Kiristi a hanya Damascus. Haka kuma muka ga cewa Ubangiji ya haskaka gare shi, haka shi Shawulu na Tarsus ya zo ya zamanto shi ne manzo Bulus. Kaunataccen Ubangiji, labarin da ke cikin ayar tunawarmu yana nunawa cewa ga duhun makanta ta zahiri. Mutane suka yi ta ihu wa Bartimaeus domin bai gani ba. Makaho na iya fuskantar tsangwama ba tare da wani dalili ba, har ma da na kusa da shi. Wato idan mutum makaho ne, za ka ga ko ta ina ana ƙoƙari a razanar da kai. Wataƙila saboda suna jin nauyin ne, wato shi ya zama musu kaya ne, yana rage musu hanzari. A cikin wannan labarin, waɗancan mutane ne da suke ƙwazo don su ga ma'aikacin mu'ajizai, wato Yesu Kiristi. Su ne mutanen da suke ta tsanantawa Bartimaeus. Wato kaunataccen Ubangiji, za mu ga labari ne akan yadda Bartimaeus makaho ya ji cewa Yesu yana wucewa. Bisa ga wannan sai ɗaga muryarsa yana ta kira ga Yesu, mutane kuma sai suna ta kwaɓarsa, wato suna ta tsoratar da shi. Littafi Mai Tsarki ya ce, yayin da suna yi masa ihu, hakan nan ya sa shi shi ma ya yi ihu da ƙarfi, wato suna ƙara ihu shi ma yana ƙara nashi. A ƙarshe ya ja hankalin Yesu Kiristi da kansa. Kaunataccen Ubangiji, ku yi ihu ga Shaitan yau, kuma ku kira haske ya haskaka muku domin ku samu ganinku, ko na zahir ko kuma na ruhaniya, wato duk irin gani da ake nema, ko da idanun zahir na jiki ne, ko kuma idanu irin ta ruhaniya, mu ɗaga murya ga Ubangiji mu roke sa domin ya ba mu shi. Bari ya kasance haka a cikin sunan Yesu, amin. Wani darasi daga wannan labari shine yadda Yesu ya tambayi makaho marokin abin da ainihi yake so. Wato da hankalin Yesu ya komo jikin Bartimaeus har ya tsaya, sai ya tambayi Bartimaeus menene yake so. Ubangiji yana buƙatar ya ji ya buɗe bakinsa domin neman taimakonsa. Ci gaba buɗe baki da addu'a akan kowace matsala da ake da shi a yau. Uban haske zai haskaka haskensa akan halin da ake ciki a yau, a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Yesu kuma za ku yi nasara, wato a cikin sunan Yesu Kiristi za a samu nasara, bari ya kasance haka, amin. Makanta ta ruhaniya mummunan nau'i ne na duhu. A cikin karatunmu na yau, biyu cikin almajiran Yesu sun kasance makafi a ruhaniya da ba su gane Ubangijinsu ba, sai da haske ya haskaka su, shine suka gane ashe Ubangiji Yesu ne suke ta magana tare da shi. Lokacin da hasken Allah ya haskaka muku, kaunatattun Ubangiji, za ku ga cewa rashin bege zai ɓace, ƙarfi kuma zai dawo.
Haka kuma farin ciki shi ma zai kasance irin wanda ba a iya kwatanta ba, har ya zama rabonku. Kaunataccen Ubangiji, a yabi Ubangiji, hallelujah. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta mu mori wannan zarafi a cikin sunan Yesu, amin. Inda aka mai da hankalinmu, matsayin aiki aka ba mu, aka ce yi addu'a kamar yadda Bartimaeus makaho ya yi, kuna roƙon Ubangiji ya aiko muku da haskensa don sabbin fahimta game da nufinsa don rayuwarku cikin sunan Yesu, amin. Yi addu'a kamar yadda Bartimaeus makaho ya yi, kuna roƙon Ubangiji ya aiko muku da haskensa don sabbin fahimta game da nufinsa don rayuwarku cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, mu yi addu'a mu roki Ubangiji ya ba mu fahimtar menene nufinsa don rayuwarmu, domin mu ga cewa mun tafi cikin tafarkinsa bisa ga shiri da ya yi domin rayuwarmu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Fitowa Sura 28 da kuma Sura 29. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Fitowa Sura 28 da kuma 29. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri, yayin da hasken Ubangiji ta kasance tana nuna mana nufinsa, tana buɗe idanunmu na zahir da kuma ta ruhaniya a cikin sunan Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, wannan rana ya zama mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake jin wata fassara. Wassalam.